Sarauniya Sajjina, kashi na biyu. Karantawa, tsarawa da kuma shirya wannan labari daga Mustapha Balarabe Abdullahi. Jami'ar Afirka ta Yamma da take cikin babban birnin Kano. Wannan jami'a ta Afirka ta Yamma wacce take cikin babban birnin Kano ta kasance jami'a ce mashahuriya wadda ilahirin ƙasar Najeriya babu jami'a mai girma mai daraja wacce dubun dubata al'umma daga waje daban-daban suke tururuwa shigowa cikin wannan jami'a. Jami'a ce wacce take ɗauke da 'ya'yan sarakuna, 'ya'yan gwamnoni, 'ya'yan ministoci da kuma ɗan duk wani wanda ya isa ya faɗa aji. Makarantar ta yi fice wajen koyar da manya-manyan kwasa-kwasai waɗanda suka haɗa da digiri akan harkar lauyanci, digiri akan harkar shari'a, digiri akan harkar koyarwar malaman makaranta, digiri akan harkar kasuwanci, kai har da digiri abin da ke da alaƙa da harkokin tsaro kamar irin su harkokin 'yan sanda, civil defense da wasu abubuwa makamancin irin wannan. Wannan jami'a ta Afirka ta Yamma ta kasance jami'a ce ƙwaya ɗaya tilo a arewacin Najeriya wacce take yaye ɗalibai masu yawan gaske, kuma ake gamsuwa da karatunsu da irin gudunmawar da suke bayarwa domin ci gaban ilimi a Najeriya. A wannan makaranta sannan a wannan rana jami'ar take zana jarabawa ƙarshe ta yaye ɗalibai sama da guda 4,000 a cikin wannan makaranta. Ɗaliban kuma sun haɗa da ɗaliban education, da ɗalibai da suke koyar ilimin geography, da ɗaliban da suke koyar ilimi na harkar noma, da ɗaliban da suke koyar ilimi na harkar tattalin arziki, kai har ma da ɗalibai da suke koyar ilimi na harka wadda ya da kamar likitanci, nursing, midwifery da kuma pharmacy. Da a wannan rana wacce rana ce mafi muhimmanci a ɗaya daga cikin ranakun wannan makaranta. A can ɓangare ɗaya kuma, cikin ɗakunan da ake yin jarabawar, akwai ɗaki na musamman da aka ware wanda ɗaliban lafiya suke ɗaukar jarabawa a cikinsa. Ɗaliban lafiya kuma sun haɗa da ɗaliban koyar jinya, wato nurses, ɗalibai masu koyar harkar aikin haihuwa, wato midwifery, da kuma masu koyar aikin likitanci, wato doctors. Daga gefe ɗaya akwai Ramlat, yarinya ce budurwa mai kyau kimanin 'yan shekara 25. Ta kasance ya ce babba ga gwamnan Kano, wato zababben gwamna na wannan birni na Kano, wato Alhaji Mahi Al'ummar Ɗan Gaske. A gefenta kuma kusa da ita akwai saurayinta da suke tare kuma abokin karatunta, wato Abdallah. Yau suna ɗaukar jarabawa tare, wanda su biyun gaba ɗayansu dukkanin ɗalibai ne da suke yin course a cikin wannan makaranta ta Afirka, Jami'ar Afirka, kuma a ƙarƙashin program na nursing. 'Yan mintuna kaɗan ƙararrawa ta fara kaɗawa na alamar cewa lokacin kammala jarabawa ya yi. Ɗalibai suka fara fitowa daga jarabawa. Matakin farko Abdullah ne ya fara fitowa da shi da ƙawarsa wadda suke tare da ita, wadda ita ma ɗan group su ce, wato Christina. Suna tafiya suna tattauna yadda wannan jarabawa ta kasance. Bayan 'yan mintuna kaɗan da fitowarsa, wanda bai minti 7 ba, sai ga ita ma Ramlat ta fito tare da ita ma abokin group ɗinsu da suke karatu wanda ake kiransa da suna Salama. Suka fito suna hira, suna musayar ra'ayi dangane da yadda wannan jarabawa ta kasance. Ganin ta yasa Abdullah cikin zafin nama ya wuce ita rota, "Your Excellency, ya labarin wannan jarabawa?" Ta yi masa murmushi, "Kai, jarabawa ta yi wahala, amma da yadda za a yi yanzu mu tafi cafeteria mu je mu ci abinci." Ya kalle ta, "Your Excellency, ina ganin me zai sa ba za mu dan jira fitowar Shahida ba? Saboda ina ganin Shahida daga nan bai kamar minti 10 za ta fito daga jarabawa nan ba. In muka jira ta kamar hakan zai fi tsari." Ta harare shi ta yi tsaki, "Ni ba zan jira ta ba, ko ba zan tsaya ina jiran karamar yarinya ba. Idan za ka jira ta sai ka jira ta, ni kaga tafiya ta, ka same ni a cafeteria." Ta juya ta gaba, inda cikin sauri ya biyo bayan ta yana ba ta haƙuri. Suka tafi suna hira, suka nufi wannan cafeteria su su biyu. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci su su biyun suka shiga cafeteria, inda a nan ne ake sai da abinci a cikin wannan jami'a. Suka hau kan teburi suka zauna. Ramlat ta kira mai oda abinci, ta ba ta umarni ce akan ta kawo abinci plate guda biyu wanda mutum biyu za su ci. Har mai odar ta yunkura, Abdullahi ya tsaye da ita ya ce, "Kamata ya a kawo na mutum uku, domin a wannan zaman namu kya iya ganin Shahida ta zo." Ramla ta ƙara kallonsa, "Wai dan Allah dan Annabi Abdullah, in tambaye ka, wai kai menene yake damun ka a rayuwa? Menene dalilin da yasa duka baka makalkale wannan yarinyar ne? Me dalilin da yasa duk lokacin da muke tare da kai sai kana yawan yi min magana wannan yarinyar ne, Shahida? Wai shin Shahidan nan ta fi ni muhimmanci ne a wajenka ko menene? Ko menene hujjar dalilin da yasa baka nuna mata damuwa ko ƙauna ko kuma soyayya sai kana tare da ni? Ko kuma dai kana yin hakan ne domin ka ɓata mare?" Kafin ya samu bata Amsa akan tambayar da ta masa. Wuf, sai ga Shahida ta shigo cikin wannan wajen abinci. "Salamu alaikum." Ta yi masa sallama cikin murna da kuma farin ciki. Tana zuwa ta zauna kusa da Abdallah. Bayan da ta ɗaga kai ta kalli Ramlat. "Ramlat, barkan ki da rana, ya jarabawa? Allah ya bada nasara." Sannan shi kuma ta dube shi. "Yaya Abdallah, ya aka fito daga jaraba baka jira ni ba, ka tawo cafeteria, bayan ka san da cewa idan na fito zan neme ka, sannan kuma idan ban haka ba zan damu?" Ya mata murmushi. "Ba komai, a yanzu gashi kin gani." Gama rufe bakin suke da wuya aka kawo abinci, suka fara cin abincin nan gaba ɗaya. A wannan lokaci Shahida ta duba Abdullah. "Ne ba ina buƙatar a kawo mana lemon Coca Cola saboda shi nake sha'awa, kuma ina da buƙatar zan sa shi." Take a wajen Abdullah ya magana, aka kawo musu lemon Coca Cola guda uku, suka ɗauka suka sha. A wannan lokaci Abdullah yana kula da cewa duk irin kallon damuwa da rashin ƙauna da Ramla take wa Shahida, amma yana ƙoƙari wajen hana Ramla ta wata magana mara daɗi akan Shahida a daidai wannan lokaci. Kammala cin abincin na suke da wuya, Ramla ta duba Abdallah ta ce masa, "To, ya kamata a ce na zo da tafi gida, domin yanzu daga nan zuwa kowane lokaci za ka iya jin an kira ni waya ko kuma an neme ni akan cewa aka hanyar zaman da gida ba." "Haka ne," Abdallah ya bata ansa. Ya dubi Shahida ya ce mata, "Shahida, zo mu je maraka Her Excellency domin ta samu ta tafi gida kada dare ya mata." Suka fito su duka uku suna tafiya suna hira a cikin farfajiyar makaranta. Idan ga yadda suke tafiya su su biyu yan matan, ka ɗauka cewa babu wani abu a tsakaninsu, sai dai amma kowanne ta ciki tana ciki. Suka karasa har gareji, suka karasa gareji, suka karasa gareji daidai inda Ramla ta ajiye motarta. Ta ɗauko motar ta danna, yayin da motar ta yi ƙara, murfin motar ya buɗe. Sannan ta kama murfin motar ta buɗe, ta shiga ciki, sannan ta zauna. Ta waigo ta kalli Abdallah. "Wai Abdallah, da wani lokaci ne kake shiryawa cewa in an tashi daga makaranta zan ɗauke ka a mota ta in kai ka har garin ku ne, sannan kuma ƙofar gida, domin ina maka cewa na iya mota?" Abdallah ya murmushi. "Allah ya taimake ki, Allah ya jara da ranki, Your Excellency. Wane ni kuma ni dan a garin nan, a ce kamar ni yar gidan gwamna ta ɗauko ni a mota ta kawo ni har ƙauye, har ƙofar gida? Wannan ma ai sai ya jawo maganganu, sai ya jawo a ce ma ko na raina gwamnati ko kuma na raina yar manya. Ai ban isa ba. Kuma dai ina ganin kamar hakan ai bai dace ba. Ban ne dai daidai ruwa ita da tsaki." Ta murmushi. "Ina nan dai ina shi ba kuma zan daina maka tayin wannan ranar ba har sanda zaka bani wannan dama." Ita to shikenan, ba komai ranki daɗe, in Allah da duk lokacin da dama kan ta zo zan gaya miki. Suka yi sallama, ta shiga cikin motar ta, ta taka ta cikin motar, bata ma waigo ta kalli inda Shahida take ba. Shahida ta nuna alamar ɓacin rai a fuskarta. Take a lokacin Abdullahi mai da abin wasa ya ce mata matafi. Suka gangaro ƙasa, yayin da suka zo inda ya ajiye babur ɗinsa. Yayin da ya buga babur ɗin ya ce mata, "Hau mu tafi a bibi na zuwa ƙauye." Suka hau kan babur ɗin suna tafiya. Shahida ta dubi shi. "Wai menene dalilin da ya sa Ramla take min irin abubuwan da take min ne? Ko wani abu na tsare mata ne a rayuwa?" Abdullahi ya kalle ta. "Shahida, ina so ki ya haƙuri, ki kai zuciya ki nesa, kuma kar ki dinga damuwa da abubuwan da take. In Allah da wata rana sai labari, kuma ina so kullum haƙurinki ya fi ɓaci ranki ba." Ta to shikenan, na haƙura. Alhaji Mahi Al'ummar ɗan gaske, wato mahaifin Ramla kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, yana da gida mashahuri wanda ya tsaru kuma ya ƙeru sannan ya ginu a wajen garin Kano. Saboda dama irin ranakun Juma'a, Asabar, Lahadi yana zuwa wannan gida domin ya yi weekend, saboda rashin buƙatar hayaniya ta mutane ko 'yan siyasa ko kuma wasu wanda suke da alaƙa da haka. Gida ne wanda ya tsaru daga gaban gidan da bayan gidan, ko ina ɗauke da jami'an tsaro. Ba a bari a shiga cikin gidan sai da izini, sai da permission daga gare shi, ko kuma sai chief security na gidan ya fito ya shaidawa jami'an tsaron ƙofar gidan akan cewa gwamna yana da buƙatar zai bako, ko kuma sun yi magana da shi akan wani zai zo ziyartarsa, akan wani zai kawo masa ziyara wannan gidan nasa. Kamar kullum a wannan satin, gwamna Mahi Al'ummar ɗan gaske yana cikin wannan gida nasa, wanda a wannan gida yake tare da Ramlat sannan kuma da mahaifiyarta wadda suke zaune a wannan gida baki ɗaya. Babban makasudin da ya sa Gwamna Mahi Al'ummar Ɗan Gaske yake yawan tarewa a wani gidan saboda mutum da shi mai sha'awar kallon labarai da jarida da bibiyar abubuwa da suke da alaƙa da cigaban ƙasa da al'umma. Ba shi da lokacin da yake ganin irin wannan labarai ko yake karanta wannan jarida har sai ya zo wannan gida nasa ya keɓe. Idan ya zauna yana karanta jarida ko yana kallon labaran abubuwan da suke faruwa na cikin ƙasa wanda suke da alaƙa da talakawa, baya buƙatar damu ko kuma wani ya zo uzura masa. A wani lokacin ko da mahaifiyar Ramlat, wato Hajiya Munira, in tana buƙatar magana da shi, sai dai ta jirawo ko kuma ta saurara har sai lokacin da ya gama kallon labarai ko kuma ya gama abin da yake wanda ke da alaƙa da kallon labarai ko karanta wani abu mai muhimmanci domin ci gaban al'umma, sannan zai saurari uzurinsa, zai saurari uzurinta. Wannan yasa da zarar ta fito falo, in ta gan shi a zaune yana kallon talabijin, sai ta shafa kanta lafiya, ta shiru, ta ta zirga zirga har sai ta gan shi ya samu alamar free ko kuma ya samu dan wani taki ya daina kallon TV, sai ta zauna, sai su tattauna abubuwan da su tattauna masu amfani a zaman gida. Shigowar Ramlat gida ke da wuya, ta wuce kai tsaye daga makaranta zuwa ɗakin mahaifiyarta, wato Hajiya Munira. Tana zuwa ta shiga cikin sauri, mahaifiyarta ta tattare ta suka zauna a jikin gefen kujera. Ta ce mata, "Mommy, mommy, ki taya ni farin ciki, yau ina murna kamar mata saboda farin ciki." Hajiya Munira ta kalle ta, "Munira, me ya faru kike wannan farin ciki haka? Menene ya faru kuma a makaranta?" Ta ce, "Mommy, ki taya ni farin ciki, na ci jarabawar Nursing Council da aka, yanzu na zama ƙwararriyar ma'aikaciyar lafiya wadda babu a asibitin da ba zan iya aiki ba, tun daga matakin local government ko state government ko federal government, kai ko ina ne ma a Najeriya baki ɗaya." Jin wannan magana ya sa Hajiya Munira ta ce, "Kai, alhamdulillahi da wannan labari, yau Allah ya cika min buri, yau gashi ina ji ina gani Munira ta zama ma'aikaciyar lafiya." Ta ce, "Mommy, ina Daddy?" Ta ce, "Daddy ɗin ke na cikin ɗaki, bara in je in yi masa bishara." Ta ce, "A'a mommy, kar ki gaya masa, ni ce zan gaya masa saboda alƙawarin da ke tsakaninmu da shi. Ki dai gaya masa zan yi magana da shi." Ta ce, "To shi kenan, jira ni, bara na je na gaya masa." Hajiya Munira ta shiga ɗakin His Excellency Gwamna Mahi Al'ummar Ɗan Gaske, ta yi masa bayani akan cewa Ramla za ta yi magana da shi. Yan mintuna kaɗan gwamnan ya fito ya zauna, yayin da ya dube ta, "Daughter, me yake faruwa aka ci kina neman nani haka cikin sauri?" Ta ce, "Daddy, ka taya ni congratulation." Ya ce, "Congratulation na me?" Ta ce, "Daddy, buri na ya cika, na ci jaraba Nursing Council ta ƙasa gaba ɗaya, da yanzu na zama professional nurse." Ya ce, "Alhamdulillahi rabbil alamin, na ji daɗin wannan labari, kuma alhamdulillah hankali na ya kwanta, buri na ya cika. Kullum da wannan karatun naki nake kwanciya da shi nake tashi, kuma ina miki addu'a nasara, da haka na taya ki farin ciki." Ta ce, "Daddy, ina alƙawarin da kai mana cewa ina ci jarabawa nan za ka min kyauta ta musamman?" Ya ce, "Alƙawari yana nan, kuma yanzu zan cika miki." Ya saka hannunsa a aljihu ya ɗauko makullan mota guda biyu ni kuma ta ce, "Riƙe wannan." Ya ce, "Akwai mota guda biyu, akwai mota ta guda ɗaya fara tana nan a ƙofar gida wadda na je na hawan ta, dama na ajiye miki ita saboda wannan rana. Sannan ɗaya mota ta bi tana gareji a ajiye, ba wanda ya taɓa wanta a duniya sai ki. Na baki wannan motoci guda biyu halak malak." Ya miƙa mata waɗannan makullin mota. Cikin hanzari ta taso ta fito tana murna, tana tsalle, tana godiya ga Ubangiji. Tana fitowa ƙofar gida ta kaci da wannan farar mota da abanta ya gaya mata, wadda ta sace ta alfarma wadda ke fita wajaje na musamman da ita. Cikin rawar jiki ta ɗauko ta ta fara lalabo lambar Abdallah. Ta danna karo na farko, lambar ta ringing, ta ringing, ba ɗaga ba. Take a wajen ta ci gaba da kiran lambar Abdallah, yayin da ta shiga cikin gareji ta ƙara ganin ɗaya mota ash kala, ita ma sabuwar lintsime a cikin gareji. Tana tafiya tana ƙara danna lambar Abdallah, sai da ta ringing sau kusan ɗaya, biyu, uku. A karo na huɗu sai Abdallah ya ɗaga wayar. Yana ɗagawa ta ce, "Assalamu alaikum, darling." Ya ce, "Your Excellency, barkanki da yamma." Ta ce, "Ya kake?" Ya ce, "Alhamdulillah, ya aiki?" Ya ce, "An gode Allah. Kana ina yanzu?" Ke tambaye sa, ina ta kiran wayar har kusan sau huɗu bata ɗaga ba. Ya ce, "Your Excellency, ki haƙuri, ina gona wallahi, kin san mu mutanen ƙauye ba ka raba mu da gona, muna can muna ta ɗan dabaru, wayar na ajiye ta a gefen bishiya, ni kuma ina gona, sai da ta ga ringing sau uku sannan na jiyo a na huɗu sai na ɗaga, amma abubuwa nake nema. Ka san me yasa na kira ka?" Ce, "Wallahi ban sani ba, sai kin gaya min, Your Excellency." Ta ce, "Ka taya ni farin ciki, Abdallah, Daddy na ya bani mota guda biyu sakamakon cin jarabawa da na ta Nursing Council." Jin wannan magana Abdallah ce, "Kai, congratulations, Your Excellency, kuma alhamdulillah na taya kai farin ciki matuƙar gaske wallahi." Ta ce, "Duk duniyan nan kai ne mutum da na fara kira na fara gaya wannan albishir ɗin." Ya ce, "Na ji daɗi kuma na taya ki farin ciki, Allah kuma ya taya riƙo, Your Excellency, Allah ya sa aka siya, kuma congratulations once again." Ta ce, "Na gode, Abdullah." Ta kashe wayar, yayin da shi ma kuma ya ajiye wayarsa ya koma gona ya ci gaba da aikinsa. Ƙauyen 'Yan Baiwa ƙauye ne da ke tsakanin bodar jihar Kano da kuma Jigawa.
Ƙauye ne mai kimanin tafiyar kilomita 5 daga cikin garin Kano zuwa shiga wannan ƙauye. Ƙauye ne wanda al'ummar Fulani da kuma jama'ar Hausawa suke zaune a cikin wannan ƙauye. Suna rayuwarsu a cikin zaman lafiya da fahimtar juna, sannan kuma suna gudanar harkokin addininsu na Musulunci kamar yadda addini ya tsara. Al'ummar wannan gari na ƙauyen 'Yan Baiwa mutane ne da Allah ya musu ƙaunar baƙi da kuma ganin girman baƙi da kuma nuna soyayyarsu da baƙi a cikin wannan gari, musamman dukkanin ranaku irin na kasuwa da al'ummomi suke tururuwa daga waje daban-daban suna shiga suna fita domin saye da sayarwa a cikin wannan gari na 'Yan Baiwa. Babban malamin garin, wanda kuma shine malamin da ya fi kowane malami girma da daraja daga wajen mutanen wannan gari, ana kiran wannan babban malami da suna Shehu Umar. Dattijan malami ne. Babban makarantar allo da makarantar matan aure da tsangaya da ake koyar da karatun addinin Musulunci gaba ɗaya, wannan dattijan malami Shehu Umar shi ne ke gudanar da ita. Malami ne mai tsayayyen tsari, sannan kuma mai ƙoƙarin ganin ya tabbatar da tsare-tsare wanda suke da alaƙa da addinin Musulunci, da makarantar allo da makarantar matan aure, har ma da makarantar manyan mutane da ke cikin wannan ƙauye na 'Yan Baiwa, duk suna ƙarƙashin kulawar wannan dattijan malami, wato Shehu Umar. Malamin ya kasance yakan sa ido sosai yadda ya kamata a wajen tarbiyyar ƙananan yara da kula da matasa, kai hatta manya-manyan masallatan Juma'a da suke cikin garin, wanda bi kowanne shuhura, a ƙarƙashin kulawar wannan dattijan malami yake, wato Shehu Umar. Ranar Juma'a ko kuma wasu ranaku da suke da alaƙa da ranar ƙaramar sallah ko ranar babbar sallah, kafin ya fito masallaci sai ya tabbatar da cewa gida gida iyayen yara sun musu wanka, sun saka musu sababbin kaya, sannan kuma sun taso su zuwa wannan masallaci, ko towa ya da ne tafiya makaranta ko masallaci wajen ibada. Idan ya riski yara akan hanya suna wasa, yana ba su umarni cewa lalle ilalla su yi alwala, sannan kuma su yi dandazo, su yi cincirin ya kaɗa su a gaba zuwa makarantar allo ko kuma masallacin Juma'a ko kuma wajen ibada a lokacin da ya kamata. Hakika Shehu Umar, wannan dattijan malami, yana ɗaya daga cikin mafiya girman dattijai a cikin wannan gari na ƙauyen 'Yan Baiwa. Kuma sannan ya kasance shi ne mahaifin Shahida, wato ɗaliba da suke tare da Abdallah a cikin birni suke wannan karatu a Jami'a ta Afirka. Hajiya Zubaida ta kasance ita ce matar wannan dattijan malami, wato Shehu Umar. Ɗaya daga cikin abin da yake ban mamaki a al'adar wannan ƙauye, mutane ne wanda suka daga kokawa da rashin gamsuwa da karatun boko. Hakan ya jawo cewa duk girman wannan ƙauye ne 'Yan Baiwa, babar Shahida, wato Hajiya Zubaida, ita kaɗai ce malama ma'aikaciyar asibiti wacce take aikin karɓar haihuwa da kuma kula da ƙananan yara, wato ungozoma, wanda a Turanci ake kiranta da suna midwifery. Hakan ne jawo take da ƙaramin kemis da kuma ɗan ƙaramin asibiti a jikin gidanta ta bayan makaranta, inda ana ke koyar da 'yan makaranta, inda take karɓar haihuwa da kula da mata masu ciki. Wani lokacin in al'amarin igagara ko ya rikice ko aka yi rashin sa'a haihuwa ta zo da yamma ko mai cikin ta kasa tashi, tana tashi da kanta ta kai ziyara wannan gida, ta ba ta magani, ta yi musu allura, ta musu kulawa ta musamman. Hakika yadda Hajiya Zubair take kula da mata masu ciki da marasa lafiya da ƙananan yara, ita ma gudunmawa ta wata gudunmawa ce wadda mutanen wannan ƙauyen na Ɗanbaiwa ba za su manta da ita ba. Sakamakon haka ne ma suka yanke shawara da ita da mahaifin Shahida akan tana da buƙatar a saka Shahida a makarantar boko, saboda ita ma ta yi wannan karatu na harkar ungozoma, saboda ta dinga zuwa wannan ƙauye tana taimakawa ƙananan yara da mata masu ciki a al'amuran da suke da alaƙa na mata. Shahida yarinya ce mai kazar-kazar, sannan kuma yarinya ce mai kula da aiki, ba ta wasa da aikin gida kamar wanki ko wanke-wanke. Sannan kuma duk lokacin da ya kasance a ranaku ne na Alhamis ko Juma'a, ranar da babu makaranta, tana cikin kemis ɗin babata, tana kula da harkokin magani, tana sauraron waɗanda suka zo da buƙata, ko akwai buƙatar a ba wani magani, ko a gaya masa magani, ko kuma a rubuta masa magani, ko wani abu makamancin haka. Idan aka zo da wata matsala wacce ta gagari ta fahimta a abin da yake da alaƙa da haka, tunda karatun nata bai kwari ba, takan nemi shawarar babarta ko ta shiga cikin gida ta gaya mata. Amma duk da haka wannan zaman shago ko bai hana ta kula da karatun addinin Musulunci ba, domin duk lokacin da ta je shagon tana tafiya da littattafanta na Musulunci, ta yi karatun Alkur'ani ko hadisai na Manzon Allah. In ko ba haka ba, sai ka tara tana karatun littattafan boko. Shahida yarinya ce mai mutunci, kuma yarinya ce mai daraja, wadda in dai ba ta gida to tana cikin shagon mahaifiyarta, tana taimaka mata a wajen gudanar da harkokin lafiya domin taimakawa wannan al'ummar da suke cikin wannan ƙauye na 'Yan Baiwa.
Alhaji Mahi Ali Umar ɗan gaske, wato zaɓaɓɓen gwamna na jihar Kano, a cikin gidansa yau da daddare a babban falonsa na alfarma, falon da a cikinsa yake zaunawa domin karance-karance da dube-duben jaridu masu muhimmanci da duba abubuwa da suke da alaƙa da al'umma da kuma ci gaban jihar Kano. Kamar kowace rana, a daren yau ma yana zaune a falonsa ya buɗe jarida yana karanta labarai. Kusan wajen minti 25 kenan, da ka kalli fuskarsa kaga babu alamar farin ciki ko nutsuwa ko kuma annuri a cikinta. Wannan zaman jiran da yake, zaman jiran shigowar Ramla yake, wadda ya tambayi mahaifiyarta ta tabbatar masa akan cewa Ramla ta shigo, ta dawo daga kemis da take zuwa, sannan kuma ta shiga tana wanka. Da aka yi ja tun ya zauna a fada a cikin babban falonsa, sannan kuma ya buɗe jarida yana karanta. Jim kaɗan, 'yan mintuna kaɗan tun bayan fitowar Ramlat daga cikin wankan, ta ga kiran mahaifinta har kusan sau uku a wayarta, ta fahimci cewa yana buƙatar ganinta. Da aka ta garzayo ta fito falo inda ta same shi a zaune. Bayan ta durƙusa ta gaishe shi, ta samu wajen ta zauna kusa da shi, ta ce, "Daddy, gani kuma na ga kiran ka canza, kuma na ga kiran ka, na tabbatar cewa wani abu ne faru kake nema na." "Haka ne." Gwamna ɗan gaske kalle ta. "Ramlat, kin san dalilin da sa na kira ki?" Ta ce, "Ban sani ba, Daddy." Ya ce, "Dalilin da ya sa na kira ki, Ramla, saboda akwai wani labari da security nan suka kawo min wanda ban ji daɗin wannan labari ba." Ta ce, "Daddy, menene ya faru?" Ya ce mata, "Ramla, ni da ke na gaya miki akan cewa ba na son alaƙa ki da wannan ɗalibin ɗan makarantar wanda ke zuwa daga wannan ƙauyen, amma an gaya ma har yanzu baki rabu da shi ba, kuma kuna soyayya tare da shi a makaranta, tare da na gaya miki na saka matakan tsaro akan su daga bibiyar abubuwan da ke tsakaninku da shi a makaranta. Shin ban ce miki ina buƙatar ki rabu da shi ba ne?" Cin haka yasa ta miƙe tsaye. "Daddy, dan Allah dan Annabi, ina roƙon alfarmar Daddy, kar ka yanke min farin ciki na. Idan ka raba ni da Abdullah a rayuwa, Daddy, kwatankwacin kamar baka buƙatar nutsuwa ta ne da farin ciki na a rayuwa. Yana so na, ni ma kuma ina son sa, Daddy. Kuma menene illarsa da ya kasance ɗan ƙauye, ni kuma na kasance yar gidan gwamna? Shin hakan wani abu da ya saba addinin Musulunci ne, ko tarbiyya, ko kuma sanin da ya kamata, ko kuma abin da ya saba wa al'adar ƙasar Hausa?" Tana gama wannan magana ta yi ta durƙusa Ramlat a yayin da ta kama hannun mahaifinta ta riƙe. "Daddy, dan Allah dan Annabi, waɗannan al'amuran na gwamnati ko na shugabanci na mulki waɗanda kullum kake yawan kawo su fiye da rayuwar 'ya'yanka da matanka ko iyalinka ko wani abu, dan Allah dan Annabi ka dinga takaitawa, kana sassautawa a kansu. Menene matsalar haka ne, Daddy?" Alhaji Mahi Al'ummar ɗan gaske ya kalle ta. "Ramlat, ke yarinya ce karama, har yanzu baki san me kace wa gwamnati ko shugabanci ba. Al'amuran gwamnati yana buƙatar nutsuwa da tara hankali a kansa. Hatta abin da ke da alaƙa da gidan gwamna da iyalinsa da 'ya'yansa da dukkanin wani motsinsa, al'umma idansa a kansa yake. Wannan aure naki da wannan yaron ɗan ƙauye ba ƙaramar barazana zai zama ba gare ki, gare ni, sannan ga mahaifiyarki da kuma dukkanin zuri'an baki ɗaya. Da ka ni dai magana ta gaskiya ina gaya miki, ban amince da wannan soyayya ta ku da shi ba, kuma ni ba zan iya ɗaukar 'yata na ba wa ɗan ƙauye ba. Shi ba ɗan gidan kowa ba, ba wanda ya san shi a gari ba, kuma babansa ba kowa ba ne a cikin wannan gari namu na Kano. Sannan kuma ba wani abu ya tara na ku zo ku gani ba. Wannan ma ai kaskanci ne da jan magana da neman abin da zai ja mutane su zage mu kuma su la'ance mu. Haba Ramlat, kamar ba ke tunani ne?" Ta ƙara durƙusawa a gaban karo na biyu. "Daddy, na haɗa ka da girman Allah, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, kar ka yanke min farin ciki rayuwata, domin duk wanda za ka ɗan da shi a rayuwa ba zan samu nutsuwar zuci ba in dai ba Abdallah ba." Ya ce mata, "To, magana ne ta ƙare. Ni ne mahaifinki kuma ni nake da iko na aure da ki. Sannan kuma na gaya miki ni ba zan aurar da ke ga wannan ɗan ƙauye ba. Da haka ki tashi ki fice ki bar mu wannan waje, kuma ba na so na ƙara jin an ce an ganki tare da shi. Idan ko ba haka ba, gaskiya zan nuna miki ɓacin rai Ramlat yadda baki taɓa gani ba. Wannan shi abin da zan gaya miki, kuma ina buƙatar ki tashi ki bar mu waje yanzu yanzu nan." Cikin baƙin ciki da ɓacin rai Ramlat ta miƙe tsaye yayin da hawaye yake zuba daga idanta, ta fito daga cikin wannan falon, ta bar mahaifinta a zaune akan kujera. Cikin sauri ta shigo ɗakinta tana kuka yayin da ta ɗauko lamba ta kira lamba Abdallah. Har kusan sau uku bai ɗaga ba. Hakan yana nuna mata alamar cewa baya kusa da wayar ko kuma wayar tana wajen caji. Da haka ta rubuta masa text message, ta tura masa akan cewa lallai tana da buƙatar sa haɗu da shi a wani waje na musamman domin su tattauna wannan matsala tsakanin ita da shi. A cikin wannan gari na 'Yan Baiwa akwai babban gidan gona wanda shi ne gidan gona da ya fi kowane gidan gona girma da ƙasaita da tsaruwa Da kuma gudanar da shi yadda ya kamata. Kusan ilahirin al'ummar wannan ƙauye na 'Yan Baiwa, mazansu da matansu, da suke da gonaki waɗanda suka haɗa da kayan marmari kamar su ayaba da lemo da mangoro da gwanda da dukkanin wani abu da ake iya cira domin a yi noma na musamman wanda za a dinga saukar baki da su, dukkaninsu a cikin wannan gidan gona kowanne yake da nasa ɓangare. Shi ma Abdallah a cikin wannan gidan gona akwai ɓangarensa, kuma sannan akwai ɓangaren mahaifinsa. Kamar kowace rana a ranakun Asabar da Lahadi, yana zuwa wannan gidan gona domin ya duba shi, ya cicciri kayan iri yadda ya kamata, sannan ya ɗauki wanda zai ɗauka ya tafi da shi zuwa gida. Kusan a dukkanin ranakun Asabar da Lahadi da safe, in dai ba zaman kemis ne ya kama Shahida ba, idan dai har mahaifiyarta tana cikin garin kemis kuma sannan ba ta da makaranta, tana kawo ziyara wannan gidan gona, saboda ita ma mahaifinta yana da nasa ɓangaren a ciki. Tana zuwa, in ta zo wannan gidan gona kuma suka haɗu da Abdallah a duk safiyar duniya. Duk lokacin da ta zo wa Abdallah a safiyar Asabar ko Lahadi, yakan karɓi kwando su zagar ita gidan gonar nan, cicciro mata kayan alfarma waɗanda suka haɗa da ayaba da abarba da gwanda da dukkanin wani abu wanda ke iya faranta ran baƙo da ya zo maka. Suna tafiya suna hira. Za su dinga zagawa da shi da ita a cikin wannan gidan gona, daga wannan layi zuwa wannan layi, suna hira daban-daban, suna tattauna abubuwa da suke da alaƙar ci gaban karatunsu da rayuwarsu baki ɗaya. Wani lokacin hira tasu takan yi tsawo, wani lokacin hira tasu kuma takan kasance takaitacciya. A cikin wannan zaman hira tasu ta yau, Abdullah yake shaidawa Shahida akan cewa Ramla ta kira shi daga cikin garin Kano, ta yi masa bishara akan cewa mahaifinta ya sayi mata motoci guda biyu sakamakon cin jarabawa da suka yi ta ma'aikatan lafiya, wato ta Nursing Council. Jin wannan magana ya sa Shahida take gaya masa, menene dalilin da yasa duk lokacin da muke tare da kai, Abdullah, kake so ka dinga min zancen Ramlat, bayan ka san ita ma ba ta so ka dinga yi mata zance na? Don haka ina ganin bai kamata idan muna hira ta faranta wa juna ne tsakanin ni da kai ka dinga ka zancen ta ba. Ganin ta nuna alama ba ta buƙatar zancen, sai ya bar zancen. Nan da nan idube ta, yanzu me kike so mu yi a cikin wannan gona wanda zai faranta mana rai? Ta ce, abin da nake da buƙata, ka sa a kawo mana jaki kurin mu hau kansa mu zazzaga da shi a cikin gonan nan, saboda na kwana 2 ban hau jaki ba. Ya ce mata, a'a fa Shahida, ba kya jin tsoron hawa jakin nan? Kar ki faɗo. Ta ce, ba na jin tsoro, in dai za ka iya hawa ni ma zan iya hawa. Cikin ƙanƙanin lokaci Abdullahi aka kawo masa jaki, da shi da Shahida suka hau kan wannan jaki, suna zazzagawa a wannan gidan gona, suna tafiya suna hira. Da ka gansu kaga alama akwai farin ciki da annuri da kuma annashuwa a cikin fuskokinsu. Daga nan kuma Shahida take gaya Abdullah, mu wuce cikin gidan gona inda ake tatsa rake na musamman, a tara ruwansa a ba mutum kofi sha domin jin daɗinsa. Kai tsaye suka wuce wajen da ake sarrafa rake. Yayin da Abdullahi ya ba da umarni aka ɗauko rake, aka matse ruwansa a cikin wannan inji, aka kuma miƙo masa shi a kofi, suka zauna suna sha akan wannan jaki kuma suna hira. Sun ɗauki lokaci mai tsawo har sai da aka fara yunƙurin kiran sallah azhar. Sannan Shahida take gaya Abdullah cewa lokacin sallah yayi, za ta koma gida ta yi sallah azhar, sannan ta tafi islamiyya. Ya rako ta bakin wannan gidan gona, suka yi sallama, sannan shi kuma ya koma gidan wannan gona ya ci gaba da aikinsa. A can kuma masarautar Babila, har yanzu Sarauniya Sajjida tana nan tana ta shirye-shiryen dabaru da kuma hanyoyin da take tsammani za ta iya amfani da su wajen silalewa daga cikin wannan masarauta, ta kuma samu ta fito da taho cikin duniyar 'yan adam domin ganin ta haɗu da Abdallah kamar yadda boka na Gajuri ya gaya mata da kuma wannan rauhani na Mishaza. To amma kuma fitar da daga cikin masarautar ba abu ne mai sauƙi ba, kasancewar dukkanin wani motsi da take da shiga da fitarta idanunta akan matakan tsaro yake. Sannan kuma babanta Sarki Ragaluka ya saka tsaro tsayi, ana kallanta kuma ana bibiyar abubuwan da take yi. Wannan ne ya jawo ta yanke shawara shine ta tattauna da manya-manyan ƙawayenta guda biyu. Su ma waɗannan ƙawaye nata guda biyu waɗanda take da burin ta tattauna da su akan wannan matsala sun haɗa da Sammaratu da kuma Kindara. Waɗannan ƙawaye na Sarauniya Sajjina sun kasance su ne abokan sirrinta, kuma dukkanin wani sirri nata a duniya duk sanda tashi da su take tattaunawa. Dukkanin su su bi 'ya'yan sarakuna ne daga masarautu daban-daban wanda suke wakiltar masarautunsu a cikin wannan babban birni na Babila.
Sai dai amma kuma akwai matsala guda ɗaya. Hakikanin zaman nasu zama ne wanda ke da wahalar sha'ani, domin kuwa Sammaratu ta kasance ita ce wacce ta fi yi wa Sajjina biyayya akan dukkanin abin da ta zo da shi, kamar yadda ita kuma Kindara duk lokacin da Sajjina ta zo da wani kuduri ko kuma wani yunkuri, sai ta soke ta, sai ta ja da ita, sai sun yi musu, sannan kuma sai sun yi jayayya akan wani al'amari. Shi sanya mafi yawancin lokaci Sarauniya Sajjina ta fi buƙatar su zauna su tattauna da Sammaratu akan matsalolinta na rayuwa. Ba kasafai take so ta dinga shawara da Kindara a cikin al'amuranta ba, sai dai da babu yadda za ta yi ko kuma abin ya kai ba da wanda za ta iya wannan shawara a rayuwa sai da ita. Kamar kowace rana ma a yau 'yan matan sarakunan guda biyu suna zaune a cikin fada Sarauniya Sajjina, kuma suna hira mai daɗi wacce take faranta rai, kuma kowannensu da ka gani yadda suke zama ya nuna alamar ƙawaye ne na shekara da shekaru, ba tun yanzu ba. Sarauniya Sajjina ta yi ishara alama tana so za ta yi magana, su dukka biyun suka shiru. Ta dube su: "Ya ku waɗannan ƙawaye na guda biyu, ina da buƙatar mu tattauna wani abu da ku mai muhimmanci." Kafin ta ƙara furta kalma ɗaya tak, cikin hanzari Kindara ta katse ta yayin da ta dube ta: "Ya ke Sajjina, wace magana kike so ki gaya mana ne ko nake so ki nuna mana? Na fahimci tun lokacin da kika kirawo mu kamar kina so ki ce wani abu, sai kin yi kura zaki faɗa sai ki fasa. Idan ba ki da wata magana da kike so ki gaya mana mai muhimmanci, ki ba mu mu ci gaba da hira mu ma. Amma ba na jin daɗin irin yadda ke katse mana hira ko mu ci gaya mana wani abu wanda ya kamata a ce mun ji ba ko kuma mun fahimta." Samaratu ta yi ta dubi Kindara: "Wai Kindara, me yasa kike irin wannan abin ne? Sau nawa ina gaya miki ne bai kamata a ce duk lokacin da muka zo muka zauna muna hira mu uku ta kawaye, duk wani yunkuri da Sajjina za ta domin ta kawo zance, sai kin soki abin da ta kawo, sai kin jara ita, sai kin masa, sai kun yi jayayya. Wai me yasa ba ta miki gwaninta ne ko ba ta iya koyi ba a wajenki? Ni ina mamakin wannan al'amarin. Ke wace irin mace ne haka?" Kindara ta kalle ta: "Ke Samaratu, ke kuma me dalilin da yasa duk lokacin da ake hira idan na faɗi wani abu da Sajjina ta yi ko kuma na ja da wani abu da nake ganin ba daidai bane, ke kuma sai kin nuna cewa ni ban yi ba daidai ba? Ke ma a wajen ki bana yin daidai ne?" Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai musu da jayayya suka ɓarke tsakanin su biyu, tsakanin Kindara da kuma Samaratu. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci musu da jayayya da gardama ta turnike tsakanin su biyu, wannan tana faɗa, wannan tana faɗa, kamar za su yi kokawa. Abin har yana nema ya kai su ga fara faɗa wa juna magana, ta ɗago zantuttuka marasa daɗin ji, marasa daɗin gani tsakanin su, wanda suke nuna kamar kowa yana jin haushin kowa a irin yanayin zaman da ake duk lokacin da aka zo wannan gida. Wannan abin ya ɓata wa Sarauniya Sajjina rai, baƙin ciki ya dame ta, ga baƙin ciki, ga damuwa, ga ɓacin rai, ga ta rasa da wata ta tattauna wannan zance domin ta ji daɗi a ranta. Sannan kuma waɗannan ƙawayen nata su ne mafi aminci a tare ita fiye da kowa. Ta kira wasu ta zauna da su da niyyar cewa su tattauna wannan zance, amma ƙarshe kuma sun ɗige da ƙoƙarin tasowa juna gaba ɗaya. Hakan sai ya sa gwiwata ta mutu, kuzarinta gaba ɗaya sai ya ƙare. Duk wani yunƙuri da take so ta yi ko kuma wani abu take tunanin za ta cimma a zaman nata da su sai ya gagara. Cikin sanyin jiki ta koma ta zauna akan kujera, ta zuba musu ido, suna ta musayar yawu, suna cacca baki tsakaninsu. Lokaci mai tsawo suka suna wannan faɗa faɗa maganganu. Ta yi shiru, ta zuba musu ido, ta rasa me za ta ci. Da ta ga alama abin nasu ba na ƙara bane, ta yi ta kalla ta ce, "Da Allah ya isa." Ta ce, "Ku biyun nan gaba ɗaya ni ne na kirawo ku, na ce saboda ina da buƙatar ganin ku kuma za mu tattauna wani abu a cikin wannan gida namu. Amma tun da na fahimci zama kamar ba zai yiwu ba, an samu saɓanin fahimta, da aka yanzu na sallame ku kuma na ba ku umarnin cewa kwa iya tafiya. Idan na samu nutsuwa ko kuma in na gano wani lokaci da ya fi dacewa, na ƙara kiran ɗaya daga cikin ku ko kuma ku biyun in akwai buƙatar haka, sai mu tattauna. Na gode da irin wannan karrama da kuka yi min da kuma da kuka ansa kira na sannan kuma kuka je." Tana gama wannan magana ta tashi a fusace ta shiga cikin gida, tabbar Sammaratu da Kindara a tsaye. Alamu suna nuna cewa ba ta ji daɗin abin da suka yi ba a gabanta. Cikin lokaci tsaya Sammaratu ta da Kindara, "Shikenan, sai ki zo mu tafi, tunda kin ɓata mata rai, kin ƙona mata zuciya, kuma hankalinki ya kwanta." Kindara ta yi tsaki. Sammaratu ta kama hannunta ta riƙe ta, zo mu tafi ƙawata, ai bai kamata a ce ana samun irin wannan ba. Ya kamata ka sani cewa ni da ke ƙawaye ne, ko bai kamata a ce ana samun matsala irin wannan tana faruwa ba a duk lokacin da muka zo wannan. Haka suka riko hannu suna tafiya suna hira, hira irin ta ƙawaye, wanda yake nuna maka cewa rayuwarsu akwai aminta a tsakaninsu. Matsalar su tana faruwa ne kurin a duk lokacin da suka zo gaban Sajjina, domin ita Sammaratu tana da aminci da Sajjina, ita kuma Kindara ba ta da aminci da ita. Shi sa duk lokacin da su biyu suka haɗu a gabanta sai an samu cacar baki ko musu ko gaddama a tsakaninsu.